Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri. Littafi na biyar, kashi na 13, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Suka kurma ihu saboda sun san cewa mutuwarsu ta zo. Shi kuwa Yarima Mangul sai baƙin ciki ya turnuƙe shi, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa, sannan ya wangama baki shi ma ya kwarara uban ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka, saboda ya san cewa shi kenan har abada ba zai sake ganin Yazirina a raye ba. Kafin Yazirina da Barde Ruhaisu su kai rabin nisan tsaunin, tuni sun sume saboda ƙarfin iskar da ke kaɗa su da kuma jirin da ya kwashe su. Don haka sa'ad da suka iso can ƙarshen tsaunin sun zama tamkar gawawwaki, sai ji kake tunjum sun faɗo cikin kogi. Lokaci guda suka nutse ƙasa, amma sai suka taso sama. Igiyar ruwa ta ringa kaɗa su cikin tsananin sa'a da rabon sauran rayuwa, ta kai su can gefen kogi ta watsar. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a kwance a gefen kogin a sume ba su farfaɗo ba. Iska mai sanyi ce ta ringa kaɗawa a wajen, tunda ita ce ta zamo sanadin farfaɗowarsu daga dogon suman da suka yi. Ko da suka buɗe idanunsu suka kalli juna, suka tabbatar da cewa suna raye ba su mutu ba, sai suka kamu da tsananin mamaki suka kama ƙyalƙyala dariya. Saboda tsananin farin ciki Yazirina ba ta san lokacin da ta rungume Barde Ruhaisu ba. Faruwar hakan ke da wuya ta tuna cewa ita fa matar Yarima Lubainu ce. Kawai sai ta yi saurin janye jikinta daga jikin na Barde Ruhaisu. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta buɗi baki cikin rawar murya da kunya ta ce, "Ka gafarce ni." Take shi ma Barde Ruhaisu ya ji kunya ta lulluɓe shi, ya ma rasa abin da zai ce da ita. Kawai sai ya juya mata baya ya faɗa kogin tunanin abubuwan da suka faru a baya tsakaninta da shi, yana mamakin al'amarin da ya kasance hakan. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Barde Ruhaisu da Yazirina a lokacin da suka baro birnin Zamrul domin neman Yarima Lubainu. Al'amarin su Baƙon Jarumi kuwa lafiya sumul suka kwana a cikin fadar Boka Darbusa, kuma dukkaninsu suka wayi gari cikin ƙoshin lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba. Da sassafe Baƙon Jarumi da bawansa Daziyan suka shiga daji suka farauto wani ƙaton tsuntsu suka zo suka fige shi, sannan suka gasa shi da naman wannan tsuntsun kowa ya kalaci. Bayan an gama kalacin ne Baƙon Jarumi ya dubi Daziyan ya masa inkiya, shi kuwa sai ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara, Yarima Lubainu da Sarki Darmanu ya ce, "Ya ku abokan tafiya, maigidana ya ce na gaya muku cewa za mu ci gaba da tafiya gaba ɗayanmu izuwa kogin Bahar Infal, kamar yadda aka yi alƙawari da farko, domin ya nuna muku ƙarfi da iko na Ubangijin Musulunci, amma ba don ya yarda da tsafinku ba. Zai ba ku dama ku tsirar da rayuwarku da ƙarfin ababen bautarku, da ƙarfin sihiri gami da ƙarfin damtsenku, har sai ya ga kun kasa kare kanku, sannan zai taimake ku da taimakon Ubangijinsa. Ya ce na daɗa jaddada muku cewa idan fa har aka isa can kogon Bahar Infal aka samo abin da aka je nema da taimakonsa, to dole ne ku karɓi addininsa, ko kuna so ko ba kwa so. In ba haka ba kuwa za ku zamo abokan gabarsa, babu abin da zai raba ku face yaƙi. Daga yanzu zai ci gaba da ajiye allon sihiri a wajensa har izuwa wannan lokacin. Don haka tun yanzu kuna da sauran damar da za ku yi shawara bisa abin da kuke ganin cewa shi ne zai fishe ku." Ko da Zadaziyan ya zo nan a zancensa, sai su Yarima Lubainu suka dubi junansu suka rasa abin da za su ce. Kawai sai Yarima Lubainu ya ja su gefe ɗaya, ya dube su cikin nutsuwa ya ce, "Abin da nake so da ku shi ne, kada ɗayanku ya bijire sharaɗin wannan baƙon jarumi.
Domin yanzu a hannunsa muke, sai yanda ya da mu. Idan muka ce za mu yi masa tawaye, ɗayanmu ba zai tsira da rayuwarsa ba, bare ya cika burin rayuwarsa. Ko kuwa akwai mai ƙorafi a cikinku a kan wannan shawara da na kawo? Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Haƙisatul Sawwara da Sarki Darmanu suka buɗi baki a lokaci guda suka ce, ba mu da wani ƙorafi face bin sharaɗinsa. Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Lubainu, ya ja su suka koma wajen baƙon jarumi, ya sanar da shi cewa sun amince da dukkan sharaɗinsa kuma ba su da wani ƙorafi. Da jin haka sai baƙon jarumi ya miƙe tsaye ya dubi Daziyan ya yi masa zancen kurame, shi kuma ya dubi su Yarima Lubainu ya ce, shugabana ya ce kowa ya ɗebo kayansa, za mu ci gaba da tafiya yanzu. Da jin haka sai kowa ya ruga izuwa cikin fadar Boka Darbusa, ya ɗauko jakar guzurinsa ya ɗora a kan dokinsa, kuma ya hau kan dokin nasa ya zauna. Sai da kowa ya gama kimtsawa sannan baƙon jarumi ya hau nasa dokin ya wuce gaba, da Ziyan jere da shi. Sarauniya Haƙisatul Sawwara ce ke biye da su, sannan Yarima Lubainu, Sarki Darmanu, sai na ƙarshe. Sarki Darmanu ne na ƙarshe. A wannan lokacin baƙon jarumi ya lulluɓe allon sihiri a cikin wani babban mayafi, ya ɗora a kan wuyan dokinsa, ya ɗaure shi tamau. Ana fara yin wannan tafiya ne Sarauniya Haƙisatul Sawwara ta waigo ta dubi Yarima Lubainu, sai ta ga ya sunkuyar da kai ƙasa yana tunani mai zurfi. Ko da ganinsa a wannan hali sai ta tsayar da dokinta har sai da ta ga ya iso dab da ita. Sannan suka ci gaba da tafiya a tare a jere. A sannan ne ta dube shi cikin alamun tausayawa ta ce, ya kai Yarima, menene yake damunka? Tun jiya na lura da kai ba ka yin magana sosai, kuma ba ka cin abinci kamar yadda ka saba. Sannan koyaushe sai na ga ka yi shiru kana tunani mai zurfi, ina dalilin hakan? Ko da Yarima Lubainu ya ji wannan tambaya daga bakin Sarauniya Haƙisatul Sawwara, sai ya kawo ƙauran numfashi ya ajiye. Sannan ya dube ta ya ce, ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki yi sani cewa tun jiya ne na ji zuciyata tana yawan bugawa da ƙarfi, haka kawai ba tare da na san dalili ba. Sannan kuma a daren jiya na yi wani mafarki mai ban tsoro. A cikin mafarkin nan an nuna min ƙaton baƙin kumurcin maciji yana bin inuwata da gudu a cikin daji har inuwar tawa tana yin tuntuɓe tana faɗuwa. Amma a ƙarshe sai inuwar tawa ta yanke jiki ta faɗi ƙasa ta kasa ci gaba da gudu, har macijin ya zo dab da ita ya fasa kai yana shirin saranta ne na farka daga barci a cikin daren na ji jikina na ƙyarma saboda firgita da na yi, kuma gaba ɗaya jikina a sannan ya jiƙe sharkaf da gumi, tamkar abin da na gani a mafarki ya faru ne a gaske. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo nan a zancensa, sai Sarauniya Haƙisatul Sawwara ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, inda za ka tuntuɓi baƙon jarumi a kan wannan mafarkin naka, zai iya gaya maka fassararsa. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Yarima Lubainu ya ce, yaya aka yi kika san cewa ya iya fassara mafarki alhalin ba shi da bakin yin magana? Haƙisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, ji ne wancan bawan nasa ɗan wada da Ziyan ya ba shi labarin wani mafarki da ya yi, shi kuma sai ya fassara masa mafarkin a cikin yaren kurame. Al'amarin da ya bani sha'awa kenan na tambayi Daziyan, na ce, ya kai Daziyan, na ji kana gaya wa shugabanka cewa ka yi mafarkin wata kaza wacce ta yi ƙwaiƙwaye biyu kala daban-daban. Ƙwan farko da ta sako fari ne fat, na biyu kuma ja ne. Kawai sai ta yi kwanci a kan farin, ta ƙyanƙyashe ungulu. Da kuma ta yi kwanci a kan jan sai ta ƙyanƙyashe zabuwa. To wai shin menene fassarar da ya yi maka a kan wannan mafarki naka? Lokacin da Daziyan ya ji wannan tambaya da na yi masa sai ya ce, fassarar da maigidana ya yi min ita ce, Allah ne yake yi mini nuni da na nutsu na yi hankali da duniya. Wannan kaza ita ce duniya. Ƙwan farko ya kasance fari, shi ne hali na gari, idan mutum ya riƙe shi, zuciyarsa za ta zama fara mara mugunta da kyakkyawan nufi. Ƙwai na biyu da ta ƙyanƙyashe wanda shi ne ja alama ce ta mugun hali.
Ai baka ji ƙarshen mafarkin nawa ba, saboda a cikin yaren kurame na ƙarasa bashi labari. Ci gaban labarin kuwa shine, bayan kazar ta ƙyanƙyashe ƙwayayen biyu, sai ungulun ta ka jewa ko da ta zo giftawa ta gaban zabuwar, sai zabuwar ta cafko kanta ta gutsure mata kai, kuma ta hau bayanta ta zauna. Sannan wannan alama ce ta cewa mutane a yanzu suna yin ungulu da kan zabo. Ma'ana, idan suka ga 'yan uwansu masu kyawawan halaye sai su ja su a jiki kamar suna koyi da su, amma a ƙarshe sai su yi amfani da wannan dama su turmushe su, su hallaka su. Sa'ad da maigidana ya zo nan a jawabinsa, sai na dube shi cikin alamun mamaki, na ce, to yanzu menene matakin da ya kamata na ɗauka don kada irin haka ta same ni? Maigidana sai ya ce, ka yi gaskiya, amana da riƙon alƙawari. Idan ka yi hakan, Allah zai kare ka daga sharrin dukkan mai son cutar da kai. Ko da Sarauniya Haƙisatul Sawwara ta zo nan a jawabinta, sai Yarima Albainu ya ji gaba ɗaya tsikar jikinsa ta tashi. Take ya ji a cikin ransa cewa lallai akwai alamun gaskiya a cikin wannan addini na baƙon jarumi. Saboda jin irin wannan hikima da aka zuba a cikin mafarkin ɗan wada da Ziyan. Kawai sai Yarima Albainu ya dubi Sarauniya Haƙisatul Sawwara ya ce, ai kuwa duk sa'ad da suka yada zango zan je na samu baƙon jarumi na sanar da shi nawa mafarkin don na ji irin fassarar da zai yi. Wai shin ke baki ji wani abu a ranki ba ko a jikinki sakamakon labarin wannan mafarki mai ɗauke da ɗimbin hikima da basira? Sarauniya Haƙisatul Sawwara ta numfasa ta ce, tabbas na ji gaba ɗayan tsikar jikina ta tashi, kuma zuciyata ta daskare tamkar na tsamo ta a cikin ruwan ƙanƙara. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yarima Albainu ya ce, ai ni ma irin abin da na ji kenan sak da naki. Anya kuwa wannan addini na baƙon jarumi ba shine addinin gaskiya ba? Ko da jin wannan tambaya sai Sarauniya Haƙisatul Sawwara ta gyaɗa kai ta ce, ai kuwa ita gaskiya ba ta ɓuya har abada. Idan har shi ne addinin gaskiya, to da sannu za mu ga babbar shaida da za ta tabbatar mana da hakan. Ko da jin wannan batu sai Yarima Albainu ya girgiza kai, ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. Aka ci gaba da tafiya ba sassauci, ba a tsaya ba har sai da baƙon jarumi ya fuskanci cewa lokacin sallar azahar ya yi, sannan ya bayar da umarni a tsaya a yada zango. Kuma sai aka yi sa'a a wannan lokacin an iso wani wuri mai magudanar ruwa. Ko da su Yarima Albainu suka ga wannan ruwa sai suka kamu da matuƙar sha'awarsa. Suka ruga izuwa cikin ruwan suka kama shansa, suna wanke fuskarsu, suna zuba su a kansu. Ko da baƙon jarumi ya ga duk hankalinsu ya tafi izuwa cikin wannan ruwa, har da shi kansa da Ziyan ya tafi cikin ruwan ya tsuguna yana alwala. Nan take baƙon jarumi ya silale daga wajen ba tare da ɗayansu ya gan shi ba. Ya zagaya bayan duwatsun da wannan ruwa ke fitowa ta cikinsa, inda babu mai ganinsa da zuwansa. Sai ya tsaya cak ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ga babu wani mahaluki mai ganinsa, kawai sai ya tsuguna a gaban ruwan, ya sa hannayensa biyu ya cire rawanin da ke kansa wanda ya rufe fuskarsa. Dogon baƙin gashi ne mai tsananin haske da ƙyalƙyali ya zubo masa bisa kafaɗunsa. A lokacin da kyakkyawar fuskar 'ya mace ta gaban kwatance ta bayyana. Idan mutum ya kwatanta kyawun wannan mace da na Haƙisatul Sawwara, sai ya ga ashe Sarauniya Haƙisatul Sawwara ma mummuna ce a kan wannan baƙuwar jaruma, saboda bambancin a bayyane yake, babu gami. Ni kaina a matsayina na marubucin wannan littafi an shammace ni a cikin labarin, domin ban taɓa zaton cewa baƙon jarumi mace ce ba, ba namiji ba, musamman da na yi la'akari da irin abubuwan da ya yi na jarumta. Nan take kyakkyawar jarumar ta ajiye rawanin nata dab da ita, sannan ta sanya zarazaran 'yan yatsun hannayenta guda biyu a cikin ruwan, ta kwarfo shi tana mai yin bismillah. Ina jin sautin muryarta zuciyata ta buga da ƙarfi, na ji kamar ƙirjina zai tsage saboda tsananin zaƙin muryar, domin komai ɗacin ran mutum idan kunnuwansa suka ji wannan murya mai zaƙi da taushi, Sai ya ji kamar ruwan sukari aka watsa masa, ya gauraye dukkan jinin jikinsa. Nan take ma'abociyar kyawun ta fara alwala a natse cikin ilimi da kwanciyar hankali. Sai da ta zo wanke ƙafar hagu a ƙarshen alwalar, sai kawai ta ji takun sawu a bayanta. Cikin baƙin zafin nama ta suri rawaninta ta kifa a kanta. Take ya rufe gashinta da fuskarta kamar yadda ta saba rufe shi ko da yaushe. Sannan ta yunƙura da nufin ta waiga don ta ga ko waye ke tahowa ta bayan nata. Kawai sai ta ji an sa mata tsinin takobi a kan tsakiyar wuyanta ta baya. Ana ba ta umarni da kada ta kuskura ta motsa. Sautin muryar da ta ba ta umarni ne ta firgita ta ainun fiye da tsinin takobin da ke kan wuyan nata. Ba don komai ba sai saboda ta shaida cewa ba wani ba ne mai wannan murya face Yarima Lubainu. Yarima Lubainu ya ƙura wa kyakkyawar jarumar idanu ta bayanta a lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya kama ƙyarma saboda ɗimauta da ya yi tun farkon hango kyakkyawar fuskarta. Ko a mafarki Yarima Lubainu idonsa ba su taɓa siffanta masa mace mai irin kyawunta ba. Inda za a ɗauki matarsa Yazirina a ajiye ta kusa da baƙuwar jarumar, da kyawunta dusashewa zai yi, ta koma mummuna saboda kwarjini da haibar baƙuwar jaruma. Yarima Lubainu ya sake buɗar baki da ƙyar, muryarsa na rawa ya ce, "Saboda me za ki yaudare mu tun farko ki ɓoye wannan kyakkyawar fuskar taki da kuma siffarki ta 'ya mace da wannan murya taki mai tsananin zaƙi da taushi tamkar sarewa?" Ko da jin wannan tambaya sai jarumar ta miƙe tsaye ta juyo ta fuskance shi. Ta ce, "Kamar yadda bawana da Ziyan ya gaya muku tun farko, ina da hujjar da ta sa na ɓoye fuskata, muryata da jikina wacce ba lallai ba ne na sanar da kai a yanzu. Amma kaɗan daga cikin hujjar ka gani yanzu da idanunka kuma ka ji ta a jikinka, domin na ga yadda jikinka ya kama tsuma a lokacin da ka yi arba da kyakkyawar fuskata. Ina mai tabbatar maka da cewa inda kuma gaba ɗaya surata ka gani, za ka iya fita daga hayyacinka." Har izuwa wannan lokaci da jarumar ke magana, zuciyar Yarima Lubainu ba ta daina daka ba kuma jikinsa bai daina ƙyarma ba. Abin da zuciyar tasa ke raya masa shine wannan ma'abociyar kyau da za ta kasance sarauniya, to zai iya yarda ta tsafance shi ya zamo gadonta na barci, don kawai ya kasance kullum yana tare da ita, yana ganinta kuma yana jin ta a jikinsa. Ai kuwa nan take ya faɗa cikin kogin tunanin yiwuwar hakan tamkar a mafarki. Ko da jarumar ta lura da cewa Yarima Lubainu baya tare da ita, ya tafi zuwa wata duniyar ta tunani, sai ta yi murmushi ta tafa hannayenta a daidai kunnuwan Yarima Lubainu. Ya yi firgigit kamar wanda ya farka daga barci mai nauyi. Ya ƙura mata idanu, ita kuma sai ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa tun a farkon da na ji labarinka na kamu da tausayinka, kuma a cikin zuciyata sai na yanke hukuncin taimakonka, ko da kuwa ba za ka karɓi addinina ba, saboda ina kishin halin da matarka za ta shiga sakamakon rabuwarku. Abin da nake so da kai shine ka ci gaba da rufe sirrina, kada ka kuskura ka nuna wata alama da za ta nuna cewa ka gane cewa ni mace ce. In dai ka riƙe wannan al'amari, ni kuma zan ci gaba da taimakonka har ka rabu da wannan larura. Amma ina so na yi maka wata tambaya guda ɗaya, kuma lallai ka bani amsar ta bisa gaskiya. Idan ka yi min ƙarya, ka sani cewa a nan gaba za ka ji kunya." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Babu yanda za a yi na yi miki ƙarya, saboda kafin na baro gida mahaifiyata ta bani guzurin abubuwa uku waɗanda ta ce da ni in dai na riƙe su sai na samu nasarar abin da na fita nema. Abu na farko shine lallai duk abin da zan faɗi ko zan yi, na yi shi bisa gaskiya. Abu na biyu shine na zamo mai cika alƙawari. Abu na ƙarshe shine na zamo mai riƙe amana idan har an bani na karɓa." Ta ce idan na riƙe waɗannan abubuwa, dukkan wani burina na duniya zan cika su, kuma maƙiyana tasirinsu ƙalilan ne a kaina.
Na ɗan lokaci ƙanƙani. Ya ke wannan ma'abociya kyawu na ban al'ajabi, ki yi mini tambayarki, ni kuma na rantse da darajar uwata da ubana zan baki amsa iyakar gaskiya. Ko da jin wannan batu sai murna ta kama jarumar ta ce, daga lokacin da na haɗu da ku kawo yanzu me ka ji a zuciyarka dangane da addinina? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Albaini ya yi murmushi ya ce, ai tun a ranar farko da muka kusa hallaka a cikin fadar Boka Darbusa, na ga kin bayyana tsilim kin cece mu, na ga irin gagarumin ƙarfinki na ban al'ajabi, na gane cewa al'amari ne wanda ya fi ƙarfin tsafi ko na aljan, lallai ƙarfi ne na wani ubangiji da babu kamar. Ko da Yarima Albaini ya zo nan a zancensa sai farin ciki ya lulluɓe jarumar. Ta ce, shin hakan yana nufin cewa za ka iya karɓar addinina? Yarima Albaini ya ce, ƙwarai kuwa, ko a yanzu ina muradin karɓarsa, amma na fuskanci cewa sauran abokan tafiyar tawa ba su yi imani da shi ba, kuma akwai alamun cewa in suka samu dama za su iya yaudarar mu, su sace allon sihiri su gudu. Ko da Yarima Albaini ya zo nan a zancensa sai farin ciki ya lulluɓe baƙuwar jarumar saboda ganin cewa ko ba komai yanzu ta samu nasarar jawo hankalin mutum ɗaya ga addinin gaskiya. Jarumar ta dubi Yarima Albaini cikin nutsuwa ta ce, ba na so ‘'yan uwanka su san cewa ka karɓi addinina a yanzu, saboda in hakan ta faru ba zan samu damar jawo nasu ra'ayin ba. Ba komai ne ya sa na amince na bi ku har izuwa kogin Bahar Imfal ba face saboda ina son na nuna wa sarakanku na wannan nahiya cewa na yi abin da su ba za su iya ba da taimakon Ubangijina, saboda hakan ne kaɗai zai sa zuciyoyinsu su karaya su ba da gaskiya ga addinin nawa, saboda na fuskanci cewa ba ƙaramin aiki ba ne raba su da addininsu da suka gada tun iyaye da kakanni. Ko da jaruma ta zo nan a zancenta sai Yarima Albaini ya ajiyar numfashi ya ce, tabbas zancenki dutse ne, kuma ni ma na yi miki alƙawarin zan taimaka miki iyakar ƙoƙarina wajen ganin mun shawo kan jama'a sun fuskanci gaskiya sun karɓe ta. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi mai suna Allon Sihiri.